Na? Eh, wannan ai wajibi ne ma a gabatar. Yawa wannan yana cikin wajen ma da yake wajibi, domin yana cikin inda aka ce ya ba da damar a kawo mubtadan ya zama wani kira. A nan gabatar da labarin ma wajibi ne.
No.
Saboda gishawatun ɗin shine mubtada gashi ne. Shi yasa dole a gabatar da labarin. Wa ala absarihim shine labarin dole a gabatar da shi.
No.
To ina ne za a tashi?
وعلامات الطهر.
To bismillah Rahman rahim, ana babin jinin haira ko? Wa alamatu duhuri, alamar tsarki ga mace wadda jinin haira ya zo mata. Ya za a yi a gano cewa jinin ya ɗauke? Aljufufu. Aka ce ɗayan abu biyu, ko dai jufufa. Me ake kira da jufufa? Shine mace ta sa yanki a cikin farjinta, ta fito da wannan yankin ba wani ɗigo na jini a jiki. To ya tabbata jinin hairata ya ɗauke. Wannan ake kira jufufa. Awil qasatul bayra'u. Alama ta biyu shine fitar ƙasa fara. Ƙasa fara wani ruwa ne arfi fari da yakan zo ga sashen mata a ƙarshen haira. Ba dole ba ne a ce kowace mace sai tana ƙasa, amma dai da yawa mata sukan yi irin wannan ƙasar, ma'ana jinin su ya ɗauke yakan zo. Shi yasa kuma a can kama a motarsa ya ce wahiya ablagu limu utadatiha. Ita ƙasar nan ta fi isa matuƙa wajen tabbatar da cewa jini ya ɗauke, amma fa ga wadda ta saba. Idan mace ya zamo ta saba da sanda jini ya ɗauke mata, ƙasar nan takan zo. To yanzu dan ta jini ya zo mata, wato sai ta sa yanki a farjinta, ta fito da shi ba wani alamar jini a jikin yanki. To kacce ce za ta yi gaggawar wanka ta yi sallah, sai dai in ƙarshen wakaci mutari ya zo. Shi yasa can a motarsa da ce fatanta zuruha li ahiril muhtari, fatanta zuruha li ahiril muhtari. To
ويمنع وضعها قبل غسلها.
haramun ne a sadu da mace wadda jinin haira ya ɗauke mata kafin ta yi wanka. Wajibi ne a bari sai ta yi wanka.
No.
فإن فعل
Idan miji ya aikata, ya sadu da matarsa wadda jinin haira ya zo mata bayan jinin ya ɗauke amma ba ta riga ta yi wanka ba, ya yi zunubi, sai dai ta istighfari kenan.
أثم. ولا كفارة عليه.
Ba ka fara a kansa. A saɓanin wajen Imam Ahmad. Wajen Imam Ahmad ya ce wato zai yi kafara, zai yi sadaka da dinari guda ko rabin dinari.
ولا بأس بالاستمتاع بأعاليها.
Ba laifi don miji ya ji daɗi da saman jikin matarsa
شادة عليها إزارها.
alhali ta ɗaura kwarjalle a kanta, ta ɗaura kwarjalle a kanta, ta ɗaura zani ya ji daɗi da saman zanin, to wannan ba laifi ba ne.
وتجبر الكتابية على الغسل لزوجها المسلم.
Wato akwai saɓani tsakanin malamai, saboda nan akwai wanda suke ganin ita mace tana cikin jinin haira, ai duk wani nau'i na jin daɗi mijinta ya iya yi da ita, illa kawai ya sadu da ita a mafitar jinin shine kawai.
نعم.
Saboda hadisin da yake cewa isna'u kulla shay'in illa nikah. Wasu kuma su sun tafi akan yadda shi mai wannan littafin ya kawo na cewa la ba su bil istimta bi aliha, saboda hadisin da yake cewa summa sha'anaka bi alaha.
نعم.
Sha'anaka bi alaha. To
وتجبر الكتابية
anewa mace wadda take ba musulma ba, ba yahudiya ko ba nasariya, dole akan ta yi wanka idan jinin haila ya zo mata ya ɗauke.
على الغسل لزوجها المسلم.
In ya zamo tana da miji musulmi, sai a ce dole ta yi wanka, tunda bai halatta wanda yake musulmi ya sadu da matarsa wadda jini ya ɗauke mata ba sai ta yi wanka.
No.
والحامل تفيد.
Mace mai ciki tayu a ce haira ta zo mata. Ciki bai hana haira ba, galibin mata in suna da ciki ba sa haira, amma wannan ba wai yana nufin abu ne wanda ya ɗau umumi za a ce ai duk mace mai ciki bayan da za a yi ta haira ba.
وإن تجاوز عادتها.
To idan ta ƙetare al'adarta,
المشهور عن ابن القاسم
to an sami ruwa a zantuka guda biyu, amma zancen da ya fi shura daga ɗan ƙasin,
إن كان بعد 3 أشهر
idan ya zamo jinin ya zo mata ne bayan cikinta ya haura wata 3,
فماد إلى 15 يوما.
to sai ta ci gaba har ta kai kwana 15.
وبعد 6 أشهر
Idan kuma ya zamo a'a cikin ya haura wata 6 ma,
20 يوما.
sai ta ci gaba da sauraron zuwan tsarki har kwana 20. Mace kenan wadda take cikin jini hairar mace mai ciki hairarta ta fi daɗewa fiye da mace mara ciki.
وأجراها المغيرة وأصحابه
Amma Malam Mugira, ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik, da Ashabu, ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik, su sun gudanar da mai cikin mujiral ha'ili, matsayin wadda ba ta da cikin.
مجرى الحائل.
Suka ce ai iyaka kwanukan da mace da ba ta da ciki take tana jinin haira, to ita ma mai cikin ba za ta ƙetare haka ba. Fasulu. To wannan fasali ne a game da jinin biki.
فصل في النفاس. والصحيح
Zancen da ya fi inganci
أن أكثر النفاس
cewa mafi yawan kwanukan jinin biki, mafi yawan kwanukan da jini za a ce zai zo wa mace in sababin haihuwa, abin isana ne da al'adu, saboda wasu jinin bikinsu ya fi daɗewa fiye da wasu.
معتبر بالأوائد. ما لم تجاوز 60 يوما.
Matuƙar dai bata ƙetare kwana 60 ba, mafi yawan kwanukan jinin biki kwana 60.
والظاهر أن المتخلل بين الوضعين حيض.
Zancen da ya fi rinjaye shine cewa da a ce mace ta haifi ɗa sai jini ya zo mata, ana nan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, sai kuma ta sake haihuwar wani ɗan. To yanzu wannan jinin da ya zo mata da farko bayan ta haifi ɗanta na farko kafin ta haifi ɗan na biyu, to wannan za a ɗauka a matsayin jinin haira, ba za a ɗauka a matsayin jinin biki ba. Shi yasa lissafa kwanukan jinin biki sai daga haihuwarta ta biyu.
وقيل نفاس.
Wasu malaman suka ce a jinin biki ne.
فتضم إليه ما بعده.
Shi yasa sai ta taro kwanukan jinin da ya zo mata daga baya, ta haɗa da wannan, in sun kai 60 ɗin nan dole ta ƙyale barin sallah, ta yi wanka, ta ci gaba da sallah.
نعم. وتقضي الحائض الصوم.
Wacce wadda jinin haila ya zo mata a cikin watan Ramadan, za a ce dole ne ta rama wannan azumin da ta sha, iyaka kwanukan da ta sha saboda jinin haila.
لا الصلاة.
Ba sallah ba, ba ta rama sallah.
النفساء مثلها.
Mace kwanukan sallar da ta tsire mata tana cikin jinin haila ba a cewa sai ta rama. Mace mai jinin biki tafiyar su ɗaya da mai jinin haila, ita ma za ta rama azumi, amma ba za ta rama sallah ba.
فيما يجب.
Fi ma yajibu, dangane da abin da yake ya wajaba a kanta, kamar cewa ta yi wanka in jinin ya ɗauke, da kuma abin da yake ya hannu, kamar a ce mijin ce sadu da ita, ko a ta yi sallah ko ta yi azumi.
ويمتنع. ويجوز.
Da abin da yake ya halatta, da abin da yake ya halatta, kamar cewa ta iya karanta aya ɗaya, aya biyu don neman tsari.
الله أعلم.
To Allah shi ne masani, Allah shi ne masani. Alhamdulillah, sai mu tashi tabu salati.
No.
Alhamdulillah, gashi an kai an gama ma littafin a tsarki ko za a shiga littafin sallah gaba ɗaya. To alhamdulillah, na'am.
Ta makallau. Shi dangane da al'adar mai ciki. Akwai wani na ji wani malami yana cewa wai likitocin zamani wai sun yi bincike cewa idan mace tana da ciki wai ba ta al'ada, wai wannan jinin wai ba al'ada ba ce.
A'a, ai ya ƙara binciken.
Na.
Yauwa, akwai wasu gaggan likitoci na duniya da suka ce akwai yiwuwar mace Tana da cikin amma kuma ke jinin haira.
Na.
Yawwa, galibi ana faɗa dangane da ilmul haya cewa abin da yake kawo jinin haira ga mace daman kwan da ta saki dan ko zai haɗu da mani ya zamo a iya samun ɗa. To idan zamo har ya gama 'yan kwanakinsa bai haɗu ba, sai ya fashe ya koma jini ya fito. Amma galibi mata in suna cikin jinin, an suna cikin ciki, ba sa sakin wannan, sai zama kenan ba za su jini ba. Amma akan samu wasu wanda tare da cewa suna da ciki suke sakin wannan kwan. Yawa, suke sakin wannan kwan. To alhamdulillah, tambaya ce? A yanda ake wa abin haihuwa huɗu ba, ai akan karanta kiran sallah ne wato a kunnensa na dama, a ikama a kunnensa na hagu, sai a yi masa addu'o'i, kuma a iya kiransa cewa wane kai wannan mun nufin mu sa ma suna kaza ko mun sa ma suna kaza, shi yasa muna roƙon Allah ka amfana da wannan sunan, ya zama wai ka amfana da shi, ya zama ka amsa sunan. To sai dai addu'o'i da ake kuma daban-daban kamar ayatul kursi gwargwadon yadda ya sawaka, ko kafa uku ko kafa 11, kamar kul huwallahu da falaki da nasi, wanda duk aka yi wa yaro a halin huɗu ba. To Allah ya taimaka, Allah ya mana jagora. Alhamdulillah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kamar yadda la'alla yawa daga yan uwa sun sani, yau bayan azahar da azahar ɗin nan Allah ya karɓi ran ɗaya daga cikin jagorori a wannan gari, ɗan waɗanda suke jagorori shine Maula Musa ya Shau Kabir Salga, wanda aka yi janazarsa bayan la'asar ɗin nan ko da wanda an sani jika ne na Shehu Muhammadu Salga, ɗa ne na Shehu Abdullahi Salga, kuma shi ne ma halifar gidan har zuwa rasuwarsa. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa, ya kula masa da zuriyarsa da duk waɗanda suke nasa. Kada Allah ya sa rasuwar tasa ta jawo kowane irin nau'i na baraka a gida. Allah ya ƙara ɗaukaka gidan irin yadda asalin wanda suka kafa gidan suka yi himma wajen sanar da addinin Allah, suka yi himma wajen yaɗa ɗariƙa musamman ta Tijjaniya, wanda Maulana Shu'atu yake faɗa wani wakaci da a ƙasar nan in ka samu wani ma da takadimi a ɗariƙar Tijjaniya, to galibi da wajen Shehu Muhammadu Salgani.
آمين. نعم.
Shi yasa Allah ya ji ƙarin Shehu Kabiru.
آمين.
Karanta masa Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 11, salatul Fatiha 10.